To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran tare da ni Zara Musa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci masu ruwa da tsaki a gudanarwar gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu da su yi aiki tare domin ciyar da tsarin aikin gwamnati gaba, yana mai jaddada cewa zamanin aiki da rumbu ya wuce. Da yake jawabi a wajen wani taro karo na bakwai na Majalisar Kula da Fasaha ta Ƙasa NCS ta shirya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Shettima ya ce juyin basira muhimmin ginshiƙi ne na ajandar sabunta fata na Shugaba Bola Tinubu, kuma yana da matuƙar muhimmanci wajen gina ma'aikata da ke shirye a nan gaba. Mataimakin shugaban ƙasar ya yaba wa gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, bisa kafawa da kuma jagorantar cibiyar kula da fasaha ta farko, inda ya bayyana shirin na matsayin abin koyi ga sauran jihohi. Da nan ma dai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya umarci sashen kula da tsarin samar da abinci na shugaban ƙasa PFSU da ta gaggauta fitar da tallafin bashi da gwamnatin tarayya ta bayar na naira biliyan 250 ga ƙananan manoma akan kuɗin ruwa mai lamba ɗaya. Da yake jawabi a wajen taron kwamitin gudanarwa na PFSU karo na shida a ranar Alhamis a fadar shugaban ƙasa Abuja, Shettima ya buƙaci sashen da samar da bayyanannen tsari don tabbatar da kuɗaɗen sun isa ga waɗanda aka yi niyya da kuma bunƙasa ayyukansu. Ya kuma yaba wa Shugaba Tinubu bisa goyon bayan kawo sauyi a fannin iri da samar da takin zamani, yana mai cewa irin waɗannan tsare-tsare na ƙarfafa tsarin abinci na Najeriya. Sufeto Janar na 'Yan Sanda Kayode Egbetokun ya umarci jami'an kula da kan iyakoki da su ƙara ƙaimi wajen kakkaɓe makamai, miyagun ƙwayoyi da masu safarar mutane a kan iyakokin Najeriya. A ganawar da ya yi da kwamandojin sansanonin sintiri a kan iyakoki a Abuja, ya umarci jami'an da su gabatar da cikakkun rahotannin aikin kowane wata da ke nuna nasarorin da suka samu. Egbetokun ya jaddada cewa tsaro mai ƙarfi na kan iyaka yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron ƙasa da ƙasa da samar da zaman lafiyar yankin, inda ya buƙaci ma'aikatan da su koma bakin aikinsu tare da sabunta alkawarinsu. Daga ƙasar Nijar, aƙalla sojojin jamhuriyar Nijar 20 ne suka rasa rayukansu a wannan mako sakamakon hare-hare a yammacin ƙasar a yankin Tillaberi da ke fama da rikici. Majiyoyi na cikin gida sun ce hare-hare.